Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a, barkanmu da walhaka, barkanmu da wannan lokaci mai tarin albarka. Jama'a, sunana Sunna TV, Magaji Mai Niƙa Ɗanja. Dalilin yin wannan bidiyo shine kamar haka. Ɗazu bayan na saki wani bidiyo da na yi na wanda ya magana akan WhatsApp. To sai wasu daga cikin masu sauraron wannan bidiyon, masu kallo kenan, sai ya turo min ₦1,000, ya ce dai ba ce mun yadda in bashi account number ɗina, sai na bashi. Sai ya tura min 1,000 a wannan lokacin fa. Gaskiya na yaba mishi wallahi. Da ya turo min ₦1,000, sai ce min da Allah in taimake shi in mishi bidiyo yadda za a yi mutum ya yi editing ɗin saƙo wanda ya rubuta akan WhatsApp. Ma'ana ya yi rubutu ya tura ma wani, sai bayan da tura mishi sai ya ga ai bai tura saƙon nan a daidai ba, gaskiya ya yi mistake, bai typing a daidai ba. To ya zai yi? Shi abin da yake yi, dole sai dai ya goge wannan saƙon akan WhatsApp da tura ma wancan mutumin, sannan ya ƙara tafa wani sabo. To wai akwai yadda za a yi wannan rubutun da ya tura ba daidai ba ya gyara shi daga wajen shi, kuma shi ma wancan ya ga dole an gyara rubutun? Sai na ce mashi ƙwarai kam akwai. To yanzu dai da farko kada cika ku da surutu, ku zo mu shiga cikin WhatsApp ɗinmu. Gashi nan kamar haka. In ma GB gare ka ko golden gare ka, to za ka yi amfani da shi, amma dai ni ban yarda da WhatsApp GB ba saboda wasu dalilai na, kuma ban taɓa yarda da shi ba gaskiya. Yanzu za mu shiga kan WhatsApp normal. Yawwa, kuna kallo ko? Yanzu ga wani aboki na nan, Sama'ila Tiyata, amma sunan shi Sama'ila Kabir Danja. Yawwa, likita ne mai aiki asibiti. To yanzu kun ga za mu gwaji akan shi misali. Yawwa, to bari ku gani in dangwale shi. Yawwa, to kun ga da na dangwale shi, gashi nan ko? To yanzu kun san me nake so in rubuta? So nake in rubuta mishi: "Malam Sama'ila, gobe zan zo ka bani kyautar ₦10,000." Haka kawai nake so in rubuta: "Malam Sama'ila, gobe zan zo ka bani kyautar ₦10,000." To bari mu typing ɗin. Kuna kallo na ko? Kuna kallo na ko? Kuna kallo na ko? ₦10,000. Yawwa, kun ga yanzu na rubuta. Kuna kallo na ko? Yawwa, kun ga na rubuta. So nake in rubuta: "Malam Sama'ila, gobe zan zo ka bani kyautar ₦10,000." Na gama rubuta ko? Yawwa, kawai sai mutum ya taɓa nan gurin ko? To gashi na taɓa. Yawwa, ga nan na tura mai. Kuna kallo na tura mashi ko? Yawwa, to yanzu na tura mashi wannan. Ga nan kuna ganin na tura mai yanzu. To yanzu na tura mashi, yanzu ya za a yi? A'a, sai na ankare cewa ai na sami mistake. In maimakon rubuta "Malam Sama'ila, gobe zan zo ka bani kyautar ₦10,000," sai na ga na rubuta, a'a, "Makam Sama'ila, gobe zan zo ka bani kyautar ₦10,000." Maimakon in sa malam ɗin nan, sai na sa wai makam. To yanzu ya za a yi wannan rubutun in gyara shi ba tare da na goge shi ba, kuma shi Malam Sama'ila dole ya ga cewa na gyara wannan rubutu? To sai ka zo kan wannan rubutun ɗin nashi da ka tura mashi, sai ka danne tsakiya da ɗan yatsanka. Yawwa, kuna kallo ko? Na danne shi ko? Ga yana ya nuno mana wani abubuwan ko? To wani abubuwan da ya nuno babu ruwanka da su. Kawai sai ka zo nan sama daga hannunka na dama, ga wani ɗigo-ɗigo nan guda uku, shi za ka dangwala su ɗaya kamar haka. Kuna kallon shi, wani ɗigo-ɗigo ƙwaya uku, ɗigo-ɗigo ƙwaya uku, shi za ka dangwala. Yawwa, kun ga na dangwale shi ko? To gashi nan, sai ka zo nan ka taɓa inda aka rubuta edit. Kuna kallo? Edit. Bari muku spelling: EDIT. Kun gani, edit, ma'ana zan yi editing ɗin rubutun da na tura mai kenan. Sai ka dangwale editing ɗin nan. Yawwa, kun ga ya dawo mana da asalin rubutun mu ko? To za a ina maka sami mistake wajen A ɗin nan. Kawai sai ka zo ka taɓa wannan A ɗin, sai ka zo ka taɓa ta haka, ita kawai za mu cire. Yawwa, kun ga na cire ko? Me ne kamata in sa a gaban M ɗin nan? A. Ai, a gaban, afwan. Yawwa, kun ga yanzu, kun ga me ya kamata in sa tunda na cire K ɗin nan? Yanzu abin da ya kamata in sa L.
Kin ga ya zama malam kenan, kun ga ya zama malam ko? To wani misali, yawwa, kun ga ya rubuta daidai. Kun ga na gyara, na sa "Malam Sama'ila, gobe zan zo ka bani kyautar ₦10,000." To kun gani ko? To kawai sai ka zo ka taɓa nan guraren, ga wani ɗan good daga gaban rubutun, ɗan tick, kun gan shi nan, good ɗin nan, kawai shi zaka dangwala su ɗaya. Yawwa, to kun ga na gyara rubutuna. Kun ga na rubuta "Malam Sama'ila, gobe zan zo ka bani kyautar ₦10,000." To da kayi wannan, ka gyara rubutunka, kuma shi wanda ka tura mawa dole zai ga an gyara wannan kuskuren da aka rubuto ba daidai ba. To a nan ba mu tsaya, sai kuma a karo na gaba. Na bar ku lafiya. Daga ni naku Sunna TV, Magaji Mai Niƙa Ɗanja. Malam Sama'ila kuma idan ya turo min kyautar ₦10,000, kai ma mai kallo zan ɗan san faɗa maka wani abu, kaji ko? Na bar ku lafiya. Allah ya kawo zaman lafiya a Najeriya. Allah ya kawo zaman lafiya a wannan duniya tamu. Allah ya kawo zaman lafiya a gari na Ɗanja. Kai ma da kake garin ku, Allah ya ba ku zaman lafiya kuma ya ba ku kariya. Na bar ku lafiya. Daga ni naku Sunna TV, Magaji Mai Niƙa Ɗanja. Na bar ku lafiya.